بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة والمشاهدون الكرام والمتابعون لهذه المدرسة. درسنا اليوم هو إن شاء الله الدرس الخامس. الدرس الخامس، الحوار بين الزوج والزوجة. الحوار بين الزوج والزوجة. الزوجة، دخل الزوج بيته وقال الزوجة: أهلا وسهلا يا زوجي العزيز. الزوج قال: شكرا لك يا زوجتي العزيزة. سألته: كيف السوق؟ كيف السوق؟ قال: السوق بخير الحمد لله، حصلت على ربح عظيم، حصلت على ربح عظيم. قال: أبشري أبشري بشارة. قالت: بماذا؟ قال: اشتريت لك عباءة وقلادة من دبي. قالت: شكرا لك يا زوجي وارحم والديك، وأبشر أنت أيضا، وأبشر أنت أيضا. على ماذا؟ على ماذا؟ على طعام لذيذ طبخت خصيصا لك، طبخت خصيصا لك. هذه عادتك أن تجعليني أفرح الأزواج، أن تجعليني أفرح الأزواج. بارك الله فيك وفيك بارك الله، وفيك بارك الله. هذا هو الدرس الخامس. قلنا درسنا الدرس الأول والثاني والثالث والرابع، والآن في الدرس الخامس، الحوار، المحادثة بين الزوج والزوجة. الزوجة: أهلا، أنت أهل وسهلا، يسهل لك كل شيء يا زوجي العزيز، يا زوجي العظيم، يا زوجي الكبير. قال الزوج: شكرا لك يا زوجتي العزيزة الكريمة. كيف السوق؟ كيف السوق؟ لأن زوجها تاجر. سألته عن السوق، قال: السوق بخير الحمد لله، حصلت على ربح عظيم، وجدت ربح عظيم. أبشري، قال لها: بشارة لك. قالت: بماذا؟ اشتريت لك عباءة، عباءة نوع من الملابس، والقلادة شيء الذي تعلق به المرأة في عنقها، من دبي. دبي دولة عربية. قالت ماذا؟ شكرا لك يا زوجي، شكرا لك يا زوجي، شكرا لك يا زوجي. شكرته على هذا، ثم دعت له بخير. وارحم والديك، وارحم والديك، وأبشر أنت أيضا، أنا بشارة إليك أيضا. قال: على ماذا؟ قالت: على طعام لذيذ، على طعام لذيذ طبخت خصيصا لك، أي طبخت خاصة لك. قال: هذه عادتك، هذه عادة طبيعتك أن تجعليني أفرح الأزواج، يعني أكثر الأزواج فرحا. بارك الله فيك. فقالت: وبارك الله، وبارك الله فيك، وفيك بارك الله أيضا. إذن هذا هو درسنا yau. Wannan darasin na cikin gida ne, domin za mu ga darasi na biyar tsakanin zauj, miji, wa zaujati, da mata. Mijinta ya da daga kasuwa, sai ta ce masa: ahlan wa sahlan ya zaujil aziz. Ahlan, barka da zuwa, marhaban ya mijina mai girma, abin alfahari na, abin sona, abin ƙaunata. Sai ce mata: shukuran laki, na gode miki da irin wannan yaban, ya zaujatul aziza, ya matata mai girma, masoyiyata. Sai ya ce, ta ce masa: kaifa suq? Mijinta ɗan kasuwa ne. Ta ce: ya kasuwa? Tun ma'aikaci ne kuma ya ce: kaifa al'amal, ya aiki? Amma ita wannan mijinta ɗan kasuwa ne, ta ce: kaifa suq, ya kasuwa? Sai ya ce: as-suqu bi khair, alhamdulillah, kasuwa mun gode wa Allah. Hasaltu ala ribhin azim, na samu riba mai yawa gwaggwaba. Lallai Wannan matar da wannan gidan akwai aminci. An ce maza ba sa faɗar sun samu kuɗi dan ka ai musu wayo. Abshiri, ne miki bishara ma. Abshiri, ne miki bishara. Ta ce bimaza tubashshir, da me kake mun bishara? Sai ce ishtaraitu laki aba'atan, na so miki abaya, wal qiladata, da dan kun da sarka, min Dubai, wanda daga Dubai suke. Sai ta ce shukran laka ya zauji, na gode ya mijina, warham walidai, Allah ya ji kan iyayenka, wa abshir anta idan, kai ma ne ma bishara, kai ma bishara. Sai ce alama da akan me kike mun bishara? Sai ta ce ala ta'amil ladhis, bisa ga wani abinci mai daɗi, da baqtu kasisan laka, da na dafa ma kai kadai, special abinci naka ne kai kadai, ban yadda kowa ya ci ba sai kai. Sai ya ce to hadi adatiki, ai da mun wannan ɗabi'a ki ce, an ta ji alini, ki sanya ni afrahul azwaj, na fi duk wani miji farin ciki. Sai ya ce barakallahu fiki, Allah ya miki albarka. Sai ta ce wa fika barakallah, kai ma Allah ya maka albarka. Wannan shine darasinmu. Ya kamata yan uwa ma'aurata a koyi irin waɗannan kalmomi domin suna saka wato farin ciki tsakanin ma'aurata. Daga cikin matsalar mu wayannan ɓangarorin shine rashin kyakkyawan magana. Annabi yana cewa kyakkyawan magana ma sadaka ce. Ka sa wa ɗan uwanka farin ciki sadaka ne. Na ki saka mijinki farin ciki sadaka ne, shi ma ya saka miki farin ciki sadaka ne. Ba ka zo kamar sa ko abin nan ka ɓata rai ka shigo kai ga mai gida ba, ita kuma kana zuwa ranta a ɓace za ta fara faɗin matsala. A'a, a yi ɗan kalmomi waɗanda suke masu kyau. Wannan mujamala ce wanda Larabawa suna da ita, Turawa ma suna da ita, mu ma ya kamata a ce mun koya. Wannan shine darasin da muka gabatar yau, amma akwai ɗan ƙarin bayani na wani darasi gashi nan, sai ku duba shi ku gani, inda za mu ga alhiwar bainal ummi wal aulad, tattauna ce tsakanin uwa da 'ya'yanta. Al'um, uwa ta ce aina Sa'idu, wai ina Sa'idu nake, ina Sa'idu yake ne? Al'aulad, sai 'ya'yanta suka ce huwa kharijul bait, ya fita waje. Huwa kharijul bait, ya fita waje. Sai ce ma za ya fa'alu hunaka, me yake yi a can? Sai suka ce huwa yal'abu ma'al aulad, yana wasa da tare da yara. Sai ta ce ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, nadihi, kirawo shi, wa kullahu at'am jahizun, ka ce masa an gama abinci. Nan da nan Sa'ad ya tafi ya ce ya Sa'id, ya kai Sa'id, ta'al, zo, ummuna tunadika, babanmu tana kiranka, at-ta'amu jahiz, ta ce a faɗa maka an gama abinci. Sai ya ce sam'an wa ta'atan lil umm, wato naji nabi ga mahaifiyata. Nan da nan ya zuro da gudu gida, zai zo ya ce aina ta'ami ya ummi, ina abincin ya babata? Sai ta ce at-ta'amu fil matbakh, abincin yana ɗakin girki. Sai dan haka ya zauna suka ci abinci. Bayan da ya gama cin abinci sai ya ce at-ta'amu lazizun, abincin yayi daɗi, barakallahu fiki, Allah ya miki albarka babata. Sai ta ce shukran lakum ya auladi, dukkan ku ƴaƴana na gode muku, dukkan ku ƴaƴana na gode muku. To akwai tambayoyi ga sunan asamin yanzu zan bayar. Na farko, hal indaka zawjatun, kana da aure, kana da mata? In ke kuma mace ce, tambaya shine hal indaki zaujun, kina da miji? To ina fatan ina neman wannan amsa, kowa ya rubuto. Masmuhu, in kina da shi to ya sunansa? In kana da ita kuma masmuha, yaya sunanta? Halla kuma auladun, akwai yaya tsakaninku? In akwai sai kai bayani. Sai aka ce kam adadahum, kam adadahum, nawa ne adadinsu? Wata tambayar, Hal fihim zukurun wa inas? Wai akwai maza da mata kuwa? Masu muhum, to faɗa mana sunansu. Ita ma hal inda ke zaujin, kina da miji? Masu muhu, yaya sunansa? Hal kuma aulat, kuna da yaya? Kam adaduhum, adadinsu nawa? Hal fihim zukurun wa inas, akwai maza da mata? Inda akwai sai a faɗa mana. Wannan shine darasinmu wanda muka gabatar. Wa jazakumullahu khair wa ila an naltaqi, shukran lakum, ma'as salama.